Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan baban yake faɗa cewa a gaban idonsa komai ya faru, sannan mutane suna ihu, amma kuma duk da haka ba a ɗaga musu ƙafa wato wajen dambarwa ba, kuma a zalunce su a kashe su a wato ƙaramar hukuma da ke jihar Edo. Da gwamnan ya fito ya je domin ya yi jaje, inda mutane kuma ransu ya ɓaci, suke ta cewa ba sa yi, ba sa yi. Haka zalika waɗannan bayin Allah da suka fito sun fito ne daga zuwa farauta, inda aka yi zargin su akan cewa 'yan ta'adda ne. Sai dai ƙasar Najeriya mun san cewa muna da mafarauta, sannan mun san ya shigansu yake, ya suke. Amma duk da haka waɗannan mutane suka yi kunnen uwa shegu suka kashe su, sannan mutane suna gudu ana bin su da gudu. Mutane kafin su mutu waɗansu suna gudu kaman babu 'yan sanda a cikin garin. Kai, wannan lamari ya yi muni. Fatanmu Allah duk wanda yake ƙoƙari ya ga ya muzanta mana mu 'yan arewa, Allah shiga tsakaninmu da shi. Allah duk wanda yake so ya ga ya tarwatsa kanmu, ya nisantar da mu daga bin tafarkin Allah da manzansa, Allah kar ka ba shi sa'a da kuma iko. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Assalamu alaikum, baba. Wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa, da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai, me sunanka?
Sunana Shehu Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla. To me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu na tsani?
Ita wannan tafiya tamu da mutum tun da kwata daga Fatakwal. Sai tafiya ba samu wata matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan majalisa suka tare mu. Da ni ina ga mota. Sai sa ce direba ya sauko, bai sauko ba. Za ce sai ya sauko, bai sauko ba. Shi dan majalisar ɗin fa mace ta tana dukan sa mange da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kwaikwayon sa zaune. Sai na saba sai suka ce na saba su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kama saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu aka.
Na'am.
Yan majalisar ɗin.
To daga bugu kawai shi kenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi muku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyar magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a.
Na'am.
Dan majalisar ya hau da bindigarsa da wuƙa ina yanka kayayyakin mu ina duba. Yanka kayan mai duba ya ga ba komai a ciki, yanka kayan mai duba ya ga ba komai a ciki, yanka kayan mai duba ba komai a ciki. Daga kwakwa sai tsummo kara mu sai manja. Sai suka ga bindigogi mu suka ce mu 'yan Boko Haram ne. 'Yan kidnapping.
Na'am.
To 'yan kidnapping ya to da kare tun daga Fatakwal ya zo ito Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh?
Kenan bindigogin da sun gani irin na maharba ne.
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
To takardun namu daga suka jikin kayan asusun ɗauko suna wasu sun karɓe su.
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin motar da mu 27 ne.
Ku 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
Yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu biyar ne da a raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Ba a ga mutum 22 ba kenan.
To akwai wayanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu wayanda suke asibiti?
An ce da mutum biyar asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kacce me sunanka?
Da yau Yahaya.
Ya'u.
Yau Yahaya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Eh, Kano Bunkure.
Ƙaramar hukumar Bunkure.
Eh.
To mun gode.
Wannan shine asalin abin da ya faru daga bakin baba da kuka ji ya yi furuci, ya faɗi asalin gaskiyan abin da ya faru daga kan abin da ya shafi wannan kisa. Fatanmu Allah ya ji kansu wa'inda abin da ya shafe su, wa'inda kuma 'yan uwansu ne Allah ya ƙara musu haƙuri da kuma dauriya. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani kuma ya sa mu cika da kalmar shahada. Domin ita mutuwa dole ce, Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai haƙƙun kuma haƙiƙa mutuwa za ta riska masa. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku sharing na wannan bidiyon domin ya kai ga mutane.